ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون.
Waɗannan kuma ayoyi suna nuna wato wata al'ada wacce lokacin jahiliya kafiran Makka ko Larabawa suke aikatawa, mummunar ɗabi'a ta binne 'ya'yansu mata don saboda kar su jawo musu wato abin kunya, su jawo musu ƙasƙanci. Lokaci ne na yaƙe-yaƙe, su ba yaƙi za su yi ba, a ƙarshe kuma a zo a kama su, a ribace su. Wannan ce ta saka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna wannan abu yana da muni. Har ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ɗaya daga cikin alamun tashin alkiyama shine wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Duk sanda ka ji ana tambayar wacce aka binne ta da ranta, yarinya, ana ce, ke ko wanne laifin kika yi aka kashe ki da rai? Wanne laifin ta yi aka kashe ta? To in ka ji wannan, to ka tabbata cewa tashin alkiyama ta. Sun kasance yaj'aluna ma la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Can a cikin surat wato Al'an'am mun bayyana muku suna wato fassarar wannan aya. Yaj'aluna, suna sanya ma la ya'lamuna, abin da ba sani sun sanya nasiban ya zama rabo mimma razaqnahum, ga abin da muka arzuta su da shi. Wa ja'alu lillahi nasiban mimma razaqnahum, kamar yadda zo a wancan aya. Tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wallahi sai Allah lallai lallai ya tambaye ku game da abin da ya kasance kuke ƙaga, wanda ba shi ne ya yi muku izini ba, kuma shi ne ya yi muku umarni ba. Nan wannan aya ta tabbatar sai an tambaye ka. A wata ayar kuma Allah Ta'ala ce la yus'alu an zambihim insun qablahum wala jan, inda Allah Ta'ala ce yu'raful mujrimu bisimahum wa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Fa yawma izin la yus'alu an zambihi insun wala jan. A wannan ranar ba a tambayar mutum ko aljan irin laifin da ya yi, irin saɓon da ya yi, kawai sai a sa shi a wuta. Amma wannan takidi iri huɗu, tallahi la tus'alunna, wato sai an tambaya. Malamai suka ce tashin alkiyama guri guri ne, a wani gun ana tambaya, a wani gun ba za a tambaye su. To sai kai tawafi. Can wato sukan ce haza li shuraka'i. Wa zayyana li kasirin minal mushrikina qatla awladahum shuraka'ahum liyurduhum wa ja'alu lillahi mimma zara'a nasiban faqalu haza lillahi bi za'mihim wa haza li shuraka'ina.
Kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Wannan shi da wannan aya da waccan duka abu ɗaya suke yin magana a kai. Wato sun ware waɗansu dabbobi masu siffa iri kaza, wannan nasu ne, wannan rabon gumakansu ne. Sun ware waɗansu abubuwa, wannan na Allah ne, wannan na gumaka ne. Idan wata tawaya ko wata masifa wato ta samu nasu, to ba za su yi da su yi wannan asara ba, sai dai su ɗauko na Allah, wato su rufe wannan gibi ɗin. Amma kuma idan na Allah ya samu shi kenan. Fala yasilu ila shurakaihim sa'a ma yahkumun. Wa qalu haza an'amun harsun hijr la nut'imu illa man nasha bi za'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yadhkuruna isma Allahi alaiha iftira'a. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka sayajzihim wasfuhum. To wannan shine hukunce-hukuncen da Allah ta'ala ya faɗa nan. To wani kuma ɗanyen aikin nasu, wa iza bushira ahad, idan ɗayansu aka yi masa albishir bil unsa, ai matarka ta sauka, me aka samu, mu ne ko su ne? Idan da aka ce a ai su ne, sai ga zalla wajhuhu, sai ga fuskarsa ta canza, ta koma muswaddan baka, wa huwa kazim, yana cikin bacin rai, yana cikin bacin rai, yana cikin baƙin ciki, ya tawara min qawm, har ma yana ɓuya kada a gan shi saboda min su'i ma bushira, saboda munin abin da aka yi masa albishir da shi. Ayumsikuhu ala huni, ko dai ya riƙe shi da wulakanci ita yarinya, am yadussuhu fi turab, ko kuma ya binne a cikin ƙasa. Ala sa'a ma ya, ku saurara, sa'a ma yahkumun, abin da suke hukunci da shi wato ya munana. Amma da addinin musulunci ya zo, sai ya karrama, ya girmama mata, ya karrama su, ya zama suka zama daidai a haƙuƙuwa. Yadda mace za ta yi ibada, haka namiji zai yi. Azumin nan da muke yi, ba a ɗauke mata ko daidai da guda ɗaya ba. Sallah ba a ɗauke musu ko da raka'a ɗaya ba. Hajji ba a ɗauke musu. Komai da komai daidai ake. Har yanzu aljanna, wa man ya'mal min salihati wa huwa min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya kasance suka yi aiki kyakkyawa, namiji ko mace, kuma suna da imani, Allah ta'ala ce dukkan da macen da namijin, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da su rayuwa mai daɗi, mai kyau, mai inganci a duniya. Wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu yi musu sakamako gaba ɗayansu ba bambanci, bi ahsan, da mafi kyawun ma kanu ya'malun, wanda suka kasance suna aikatawa. Kuma dukkan wani umarni da dukkan wani albishir da Allah ta'ala ya yi a cikin Alƙur'ani, in ma da sigar namiji ya yi, yana dai nufin da namiji da mace ake nufi. In ma da sigar mace ne, da namiji da mace ake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, a'a, an-nisa'u shaqa'iqur rijal, wato yan uwa ne shaƙiƙai na maza. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, abin da duk maza suka nema na arziki, na dukiya, nasu. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabat, su ma mata abin da suka nema nasu ne. A shari'ar musulunci, idan mace tana da dukiya, wato ita za ta sarrafa dukiyarta da kanta, namijinta ba shi da wani iko ko hannu a kai. Ita za ta nemi wanda zai juya mata wannan dukiya, ba ruwan mijinta, bai isa ya hana ta ba. Tun daga nassin Alƙur'ani, lirrijali Yasa aka bambanta saboda akwai dalilai da dama. Maza dama su ne suke yin komai. Idan aurenta ya mutu kuma, komai ta samu a gado dai gidan ubanta za ta dawo su ci kuma abin da suka gada, ko kuma gidan yayyunta ko gidan ƙanninta su haɗu kuma su cinye abin da suka gada. Ita kuwa nata yana nan. Ko aure ta yi, sai dai a ciyar da ita, amma ba za ta ciyar da kanta ba, ba za ta yi wa kanta tufa ba, ba za ta yi wa kanta gurin zama ba. To adalci shine yasa aka ce to a ba su lizzakari mislu hazzil unsayayn. A nan ne kawai aka samu wannan bambanci. Amma in ban da haka, addinin Musulunci bai bambanta ba. Ce a lokacin jahiliya akwai wanda yake so ya binne 'yar tasa. Tun tana 'yar ƙarama yake dai hilar da ya samu ya binne ta, amma abu ya gagara. Har sai da ta girma ta isa aure, ta kawo misali shi, to yanzu za a yi miki aure, ya kamata ki tafi ki ado, ki tafi wajen 'yan uwanki, a gaggaya musu, a yi sallama. Ba shi dabara yake so in ta tafi kawai bi ta je ya kashe. Sai da ta tafi kawai shi sai ya ce zai taka mata. Kuma ta je wata rijiya kawai. Ya ce zo mana. Sai ta ga take-taken da ya sai ta ce, in ce ko dai ba jefa za ka cikin rijiya ba. Ce ai ba ko. A dai ƙarshe dai ya ɗauka ya jefa. Tana ce baba. Ya ɗauki dutse ita jefa har sai da zuwa ba ta magana. Shi ne ke bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin a lokacin jahiliya, ce ta idan da akwai wanda zan yi hukunci na kisa a bisa abin da ya aikata a jahiliya, sannan Musulunci bai bayyana, da kai kan da zan yi maka hukuncin kisa. Amma al-Islam yajibu ma qablahu, da ya ƙyale shi. Saboda rashin imanin su ya kai. Amma addinin Musulunci ya zo ya mai da su yadda suka zama, suka zama masu tausayi, suka zama masu imani, suka zama masu son mata, masu son iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ju'ila hubbibtu min duniyakum as-salasa. Abubuwa uku aka sa na so a cikin a duniyar nan tamu: mata da turare, wa ju'ilat qurratu aini fi salat, kuma aka sanya jin daɗi na, kwanciyar hankali na a sallah. Idan kai za ka yi sallah don ka huta kawai, wahala ce ka sauke wannan kayan. Shi ko a sallah yake jin daɗi. Ya Bilal, arihna bis salah. Ya Bilal, ka jiyar da mu daɗi da sallah. Saboda duk shi sanda yake sallah, to sannan yake jin daɗi, sannan yake samun kwanciyar hankali. Saboda haka Allah ta'ala sa, amma wannan ai ɗanyen hukunci ne. Mace ce ta haife ka, amma kuma ka ce kai baka son mace. Kuma har yanzu akwai waɗanda suke da wannan wato mummunan ƙuduri. A cikin mu akwai su, za a ga mutum ya saki matarsa wai dan tana haifar 'ya'ya mata. Mai 'yar dama-dama shine ya riƙa nuna bambanci. To wacce take haifar 'ya'ya mata ta zama wato banza, ballagaza, 'ya'yan su zama 'ya'yan bora, ita ta zama bora, 'ya'yanta su zama 'ya'yan bora, wai dan tana haifar mata. Alhalin kuma mace ba za ta iya haihuwa ba ita kaɗai. Ruwan mace shi kaɗai ba zai halicci mutum ba. Dole sai da na namiji. Saboda haka matan a wajen namiji suke, ba wai a wajen ta ba. Kuma Allah ta'ala ya bayyana a suratul Shura, lillahi mulku samawati, ya khluqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne, yana halittar abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inasa, wanda ya ga dama ya ba 'ya'ya mata zuriya. Wa yaj'alu man yasha'u zukur, wanda ya ga dama ya bashi 'ya'ya maza zuriya. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko kuma ya gauraya musu maza da mata.
Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya ga dama kuma ya bashi. Mata zuriyan kamar Annabi Lutu alaihi salam, maza da mata kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maza zuriyan kamar Annabi Yaqub alaihi salam, wanda kuma baya haihuwa kamar Annabi Yahya, kamar Annabi Isa, annabawan da an ba su haihuwa. To amma sai wani ya zo ya ce ai shi wannan ba a yi hukunci. Akwai malamai suna cewa idan mace tana da ciki wata ɗaya, wata biyu, har ma zuwa na uku, ko kamar tana bacci, kana iya saka hannunka a cibiyarta, ce Allah subhanahu wa ta'ala, in dai har akwai mutum a cikin wannan ciki, to ni ku zan sa masa suna da Muhammad ko Ahmad. Insha Allah za ka ga ta haifi namiji, insha Allah za a canza ko da mace ce cikin ikon Allah, ga waɗanda suka sanya ‘ya'ya maza. Amma falalar ‘ya'ya mata tana da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya fita ya zo da tsaraba da yana da ‘ya'ya maza da mata, amma sai ya ware matan kawai ya ba su, ya hana mazan, to sai Allah ya ba shi aljanna. Duk wanda yake da mata, yara mata guda biyu, ko ƙannansa ne mata ko ‘ya'yansa ne mata, ya tarbiyyantar da su har aka yi aurensu, to sai sun shigar da shi aljanna. Wani hadisin shi yake cewa idan ya yi hagun su dawo da shi, idan ya yi dama su dawo da shi, har sai sun kai shi aljanna. Kuma sannan ya ƙara baiwa mata wata daraja. Aljannatu tahta aqdamil ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin diga-digin iyaye mata. Annabi ya sallallahu alaihi wasallama, wani ya tambaye shi cewa tsakanin ubana da uwata wa zan wa biyayya? Ya ce uwarka. Sannan sai wa? Ya ce uwarka. Sannan sai wa? Ya ce uwarka. Sannan sai wa? Ya ce to sai uwarka. Saboda haka addinin Musulunci ya girmama mata ta fuska huɗu. A sanda suke iyaye, ya ce aljanna a ƙarƙashin su take. A sanda take ƴar uwarka, ya ce ar-rijalu shaqaiqul rijal, da kai da ita daidai ne, kuma ga irin girmamawa da aka ce ka yi mata don ka samu aljanna. Sanda take matarka, ita kuma an ce kuma wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka kyautata musu, kai zama da su kyakkyawa bil ma'ruf, da kyautata, ba da zagi ba, ba da tsangwama ba, ba da hucewa akan wani nata ba, saboda wani abu take. Saboda babu wata mace a duniya da za a ce 100% ba za ta yi abin da mijinta baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tastaqima ala dariqa, har abada mace ba za ta tsaya daidai akan tafarki. Idan ka ce ko sai ka daidaitar da ita, to kuma to rabuwa za. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicce ta ne da haƙarƙari. Haƙarƙari kuma kan kamar yadda kuka sani a karkace yake, amma da haka din ake zaune lafiya. Idan ka ce yanzu za ka miƙe haƙarƙarinka, to yana iya zama idan ba sa'a ba ajali. Haka ita ma idan ka ce sai ta zama daidai kamar kan da kake, to babu shakka sakinta kenan za ka. Don ku saboda har abada ba za ta zama kamar yadda kake so. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruqu mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mumini ya ki mumina, in ya ki wani halin nata to zai so wani. Duk matan duniyan nan suna da wani hali, kowace tana da wani hali wanda ita kadai take da wannan halin kyakkyawa. In ka rabu da ita, to har abada ba ka sake samun mai irin wannan halin ba, sai dai ka kuma dawo da kuma ita. Kuma kowace tana da hali wanda ya kasance ba mai kyau ba. Waccan ma idan ka bar wannan ka auro wata, tana da wani hali mara kyau. Kila kuma ka samu wani wanda kake so. To hakan za ka zauna da ita, ita ma kuma haka aka ce ta zauna da ita. Saboda haka addinin Musulunci ya girmama mace, tana uwarka, tana ƴar uwarka, tana matarka, tana ƴarka. In tana ƴarka, Kada ka binne ta kamar yadda ake a jahiliya. Mun faɗo, mun kawo hadisai, har ma ka fifita ta a kyauta akan ‘ya'ya maza.